Alright, alright. Okay. Alright, alright, alright. Okay.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Sakamako, kashi na 27, wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗinku a koda yaushe. Wata baiwar Allah daga Ghana ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ga waɗanda ba su danna mana subscribe ba, ya kamata su danna mana subscribe. Waɗanda kuma suka kasance ba baƙi ba ne a wannan channel ɗin tamu, su ci gaba da danna mana like tare da yi mana comment, wato sharhi akan duk wani labari da muka sa. Mun gode sosai da sosai. Comment ɗinku yana da amfani sosai, ta nan ne za mu gane kuna jin daɗin labaranmu. Mun gode sosai. Haka dai kaftin ya kasance shi ya mata komai a ranar. A zaune ta samu ta yi sallah kafin ya fita. Masu aiki ne, mai aiki ne ta biyo bayansa da tea set wanda ya ji kayan yaji. A nan ma sai da ya da gaske kafin ta sha, gaba ɗaya jikin sai ya sake ya haɗa wani zafin, tsabar ta gaji da kuka. Can sai ta shiru tana shashsheka jikinsa ta jawo, don ba ta da ƙarfin motsawa sosai. Sai ya ma dokta izini da ido a kan ta yi mata allura. A dabarance ce ta ɗauko kamar wacce za ta kama ɓera ta dinga bi, har ta zo dab da su. Tana fara yi mata ta tsala ihu da disasshen muryanta, sai da ya ji hankalinsa ya tashi. Da ƙyar ya rarrashe ta, sai maganganu take. Doctor ta ce, "Zan sake sa mata ruwa idan ruwan ya ƙare, wanka take buƙata sosai." Amma tana tunanin ko ita za ta yi mata, saboda ta ga yanayin yadda wajen yake. Saboda kuma Suhan irin matan nan ne masu shagwaɓa sosai, shi ya sa ma tsananin zazzaɓin nata ya tsananta. Ya ce, "Ba komai doctor." Ta sa ma Suhan wani ruwan ta fice. Cikin minti 5 jikinta ya soma fitar da zufa, alamar zafin ya soma sauka. Sai ya maida ta kan filo ya fita ya kama hanya. Har ya kai bakin ƙofa kallonsa take, don lokacin ne ta soma gane kanta. Wasu zafafan hawaye suka biyo baya. Shiru take ta yi ta kwantar da hankalinta tana kallon ɗakin ita kaɗai. Tunani da yawa ne ke yawo a ƙwaƙwalwarta, amma ba ta ko motsa ba. Yanzu ne ta ji ashe ko iya haɗe ƙafanta ma waje ɗaya ba za ta iya yi ba, saboda ko'ina a jikinta ya ƙame, sai raɗaɗi yake fitarwa. Ta kalli ledar ruwan, wani ajiyar zuciya ta sauke a ranta ta ce, "Shi kenan, rayuwata ta ƙare, a hakan dama haka yake so ya sake ni, bayan na dawo wata daban ba mace ba." Ta ɗan sauke wani hawaye ta mai da kanta gefe cikin ƙunci ta kwanta. Bacci ne ya sure ta sai ana neman ƙarfe 12 na rana ta farka. Lokacin nas ta shigo ta zare ledar ruwan. Ta taya ta tashi, da ƙyar Suhan ke takawa a bubbuɗe har suka isa bathroom ne. Doctor ta haɗa ruwan zafi a kai suka taimaka mata ta sa towel. Ita kanta Suhan so take ta samu a yi mata ta huta. Amma tana shiga sai ta yi musu kamar za ta sake sumewa tsaba azabar zafi.
Da shike nurse da kayan aiki da take daɗin abin ma babu hawaye, kawai ta dirje ne sosai a wajen. Ruwan zafi ta fi buƙata, a nan ma sai da Swan ta sauya kama tsaba kuka. Haka suka daure suka yi mata, tana kammalawa ta sake bata, sai yanzu da kanta take ƙoƙarin takowa. Suna shigowa ɗakin suka same shi a kan gado ya ɗan kimtsa wajen, yana zaune ya tashi ya iso wajenta yana mata sannu. Hannu ya miƙa mata wanda ya sa ta daɗa sauke hawaye, ba ta yi musu ba ta bashi. Ya taimaka mata zuwa kan gado. Doctor ta ce sa yanzu hutu take buƙata, sannan ta yi masa bayanin yadda za a na mata wanka har ta warke gaba ɗaya. Ba abin da za ta ci duk sai da ta har abin da za ta ci duk sai da ta faɗa. Ya amsa mata, nan suka samu suka bar gidan gaba ɗaya. Su biyu ne yanzu a ɗakin, ba wanda ya tanka, don tun da ya je ɗakinsa ɗazu yake cikin nadama da zulumin yadda zai tunkari Swan. Gaba ɗaya ya rasa me ke masa daɗi, ya juya ya kalle ta, towel ne a jikinta, ta mai da kanta gefe ta rabka tagumi ta yi shiru. Ba shiri ya ƙaraso ya same ta yana kallonta, amma sai ya kasa cewa komai, ita kwa jinsa kusa da ita ya sa ta lumshe ido gam. Cikin sanyin murya ya ce mata sannu a jikin. Ta yi masa shiru, ya sa hannu bai taɓa ta da ƙyar zai taɓa ta da ƙyar bakinta ya iya buɗewa ta ce, "Ni ka ƙyale ni, bacci nake ji." Ta sauke hawaye a hankali, sai ya ɗan ja shi ma ya shiru, can ya ce, "Ok, ki yi bacci." Ya tashi ya ɗauko mata riga da siket, ya dawo zai tallafo ta, ta ɗan ja baya kaɗan, ya ce, "Kaya zan saka miki." Ta ce, "A'a, ni ka ƙyale ni, zan iya sakawa." Bai kula ta ba, ya sake kai hannu zai taɓa ta, a nan ta yi yunƙurin miƙewa tsaye. Wani azababben jiri ne ya ɗebe ta, ta yi za ta yi ƙasa. Da sauri ya taro ta ta faɗa hannun shi, ya ce, "Kin gani ko? Please, ya kamata ki daina taurin kai ki tsaya." Ta ce, "No, ni ka bar ni, ni kam, ai fushi kake yi da ni. Me isa za ka taimake ni? Ko da yaushe haka kake min horo da abubuwa masu zafi, kai hakan ne yake baka farin ciki." Ta juya masa baya ta ce, "To ni ka ƙyale ni, ai mugunta ka min, sai ka bari na kula da kaina." Bai ko kula ta ba, ya zare towel ɗin kawai ya ɗaure fuska, bata sake ko kallon shi ba ita ma, har ya sanya mata kayan tsaf. Ta koma kan gado da ƙyar ta kwanta tare da bashi baya. Ita kanta bata san lokacin da ya fita ba, sai ta lumshe ido tana tuno abubuwan da ya faru tsakaninta da shi daren jiya, cikin raɗaɗin ƙunci. Sai dai abu ɗaya ke razana ta, a matsayin me ya sadu da ita, don ita matarsa ce, ko ya yi mata hukuncin abin da ta yi masa ne. Me isa zai mata haka? Gashi ta lura daga yanzu ya yi sanyi ba kamar jiya da yake horuwa kamar zai harbe ta ba. Kanta ya ƙulle sosai, shi kuwa bai sake leƙowa ba don yana fama da zuciyan shi, yana so ya dawo saiti, yana so ya je ɗakinta yanzu, yana so ya karɓi Swan a matsayin matar shi ta gaskiya da gaskiya kamar yadda mom ta so tun farko. Yanzu yana so ya ba da muhimmanci sosai wa auren su da su biyun duka. Sai dai babban abin da ke damun shi, yadda zai fahimtar da Suhan sabon tsarin shi. Ya sani sarai babu fahimta tsakaninsu, to ya kamata ta san waye shi, ta san ba hakan yadda ta ɗauke shi yake ba. Yana so ta zama ta sami ‘yancinta ita ma kamar Zara. Yana so ya yi adalci a tsakaninsu ko da ba za ta so shi ba. Tuntuni abin da yake nema hanyoyin da zai so aikatawa kenan, amma ya san dai dole ya kula da lafiyarta, sannan duk abin da zai biyo baya ya zo in ta warke.
Daga nan ya tashi ya je masallaci ya azahar da la'asar sai ya fita gari. Tana kwance ita kan masu aiki Sara ke kawo mata duk wani abin da take buƙata kamar yadda ya musu oda. Zara kwa dama ba ta da kes, so ko kiransa ma ba ta yi ba, shi ma damuwarsa ya sha masa kai. Bai koyi tunaninta ba yau. Can wajen ƙarfe 8 ya shigo ya yi mata wanka da ƙyar don sai da ya sha rikici da masifa, amma sam baya iya amsa ko ɗaya daga ciki saboda ya fi son sai ta warke su yi ko ma me za su yi ne. Yanzu ba ta da gaba ɗaya, ba shi da wani ƙwari a jiki, ba shi da ƙarfin da zai fuskanci wani muhawara da ita akan zaman aurensu. Sai da ya gama mata duk abin da take buƙata ya fice, tun tana hawaye har ta daina ta yi shiru. Wayarta ta shiga nema saboda yanzu ta ɗan ji dama-dama fiye da yadda take ji da safe sosai. Bugu kusan 6 ba a ɗaga ba sai ta miƙe da kwance ta zauna hankalinta a tashi. Ta sai da ta daɗa bugawa sai da ya kusa yankewa Anti Jamila ta ɗauka. Ajiyar zuciya ta sauke ta yi saurin gyara muryarta ta ce, "Na wuni anti. Lafiya ko ne ta kira ba ku ɗaga ko kin fara bacci ne daga ke?" Anti ta ɗan yi shiru kafin ta ce, "Babu komai Suhan, bacci nake yi." Nan ta ji ɗan sauƙi a ranta sai ta ce, "A jikin Umma to tana kusa ne?" Nan ma ta ɗan yi shiru daga bisani ta ce, "Eh, ta yi bacci. Dan ɗazu ma ba ta jin daɗi sosai. Amma da sauƙi." Suhan ta ce, "Okay, to dama ni ma ba na jin daɗi shi yasa ban kira ku ba. Zan zo na duba ku idan na samu ƙarfi," kamar za ta yi kuka ta faɗa. Ta so a ce tana da ƙwarin gwiwa faɗa ma Anti Jamila abin da ya faru da ita tsakaninta da kaftin, amma haka kawai ta ji ta kasa furtawa. Anti ta ce, "Okay, to sai da safen, ke ma Allah ya ƙara miki lafiya." Bata jira ba ta katse wayar. Numfashi Umma ta sauke a raunana lokacin Anti Jamila ta ɗan ɗaura fuska ta kau da kai tana gunaguni. Umma ta ce, "Ki yi haƙuri mana Jamila, na san kina so na samu kulawa sosai, amma ba koyaushe zan na ɗaga Suhan daga gidan miji tana zuwa tana kula da ni ba. Ke ma wanda kike min ya isa, kin ga ma tun da mijin nata ya dawo, ina ga ta yi zamanta kawai, ai ta yi ƙoƙari sosai da bayyanan ɗin." Ta ce, "Haka ne anti, ni ban ce Suhan ba ta ƙoƙari ba, amma anti ai bai kamata ki sa na ɓoye mata ciwon ki ya tashi ba." Ta ce, "Kar ki damu Jamila, ba ga ki nan ba, ko ba za ki kula da ni ba ne?" Anti Jamila ta ɗan sauke ajiyar zuciya ta ce, "A kan me fa? Duk na san da hakan ai, amma na ga kamar kin fi samun ƙwarin gwiwa ne idan Suhan tana kusa da ke. Ni in ina ganin ki haka wallahi hankalina baya kwanciya." Ta fashe da kuka mai ban tausayi. Murmushin dauriya Umma ke yi tana ba ta baki, da kyar ta rarrashe ta suka samu suka yi bacci. Haka rayuwarsu ya ci gaba da kasancewa a gidan. Kwana 5 kenan yanzu kaftin ya dawo gaba ɗaya shiru-shiru. Bai cika magana ba sannan baya yarda ta ga damuwa da nadaman da ke kan fuskar shi game da ita. Duk iya rikicin Suhan takan masa amma sam baya amsa mata. Wani lokacin in abin ya ishe shi sai ya soma kamo ta zuwa jikin shi. Yana yi mata wasu abubuwa don ya tsorata ta, ta yi shiru ta daina gaya mashi magana. Ya sani sarai Suhan tana so ta ji dalilin abu biyu da suka faru a kwanakin. Na farko ta san ya ce zai haɗa ta da mom sannan ya sake ta. Na biyu kuma me yasa ya tara da ita, me dalilin hakan, me yake nufi? Duk wannan amsa ne wanda ya ƙudura a ransa sai ta warke ta da normal zai zaunar da ita su yi, don shi kan yanzu a birkice yake.
Yana neman maslaha da zuciyarsa game da abin da ya aikata tun farko. Ranar da safe tana zaune ta kammala waya da ummanta kenan, ta kumbura fuska ta yi tagumi don haushi ke damunta. Sam ta kasa faɗa masa masu Umma yanzu ba ta zuwa aiki, tsoron kar Umma ta tambayi dalili, allura ta zo ta tono garma. Gashi ta lura tun ranar kusan kullum ta kira su tare take jin su da Anti Jamila. Duk iya dabara ta yi amma ba su samun keɓewa. A can kuma Umma ta samu Anti Jamila ido ne don kar ta keɓe ta faɗa masu wani mummunan halin rashin lafiyar da take ciki a kwanakin. Umma ba ta so ko motsawa mai kyau ba ta yi, komai yi mata Anti Jamila take, amma bakinta bai rufuwa wajen nutsar da Anti Jamila. Ita ma wata rana takan yi kuka sosai, wani bin sai ta ji duniyar gaba ɗaya ba komai ba ce. Gashi kuɗin da suke maneji ya soma kaiwa ƙasa, dama hakan yasa suka dawo gida tun wancan satin da suka bar asibiti. A duk dama Suhan ta warke yanzu yanzu, amma Kaftin Majid bai daina zuwa yana mata abubuwan da ya saba mata ba. Yanzu shi ne ke mata wanka ya kuma tabbata da ta ci abinci. Ita kanta wani lokacin mamakinsa bai bari ta yi masa iskancin da ta saba mai kwanan nan. Ya kasa yarda yau shi ɗin ne yake yi mata haka. A nutse cikin kulawa, babu wani ɗaure fuska ko masifa. Yawanci sai ya kwantar da ita zai fita take kiran attention ɗinsa, amma har yau ta kasa furta masa komai. So take ta tambaye shi magana aikinta, in ya so ko haƙuri ta bashi, ya ƙyale ta tana zuwa ta samu ta taimaki sa Anti Jamila da kuɗi. Saboda ta san ciwon Umma da wuya za a ce ya bai tashi ba, amma kuma tana mugun jin tsoron furtawa. Shi ko bai ma kula ta ba, sai ya koma ɗakinsa ya yi baccinsa. Kwana 2 sai ta sa magana aikin nata a ranta sosai, har ta shiga tunanin yadda za ta ɓullo masa don ta gama lura gaba ɗaya ba kamar da yake ba. Da safe ana yau ta cika kwana 5 so ta warware sosai. Tun kafin ya ce zai zo duba ta, ta yi wanka ta shirya tsab, riga da siket ta sa na material. Bluish green ne, ba wani make-up a kan fuskarta, amma sai ta ɗan fesa turare mai sanyin ƙamshi ta fito. Da ƙwarin gwiwarta take tahowa, amma tana isowa bakin ƙofar ɗakinsa, wani irin bugun zuciya ne ya birkita mata lissafi. Minti 3 ta yi tana numfashi ciki da waje, sannan ta tura ƙofar kaɗan tare da cewa sai sallama. Yana kwanciya ba da baya cikin kwamfuta sai yana magana ƙasa-ƙasa cikin salon shagwaɓa da jin daɗi. Ita kanta ba ta jin me yake faɗa, bayan haka da ƙyar ma ta gane waya yake yi. Tana matsowa kusa ya ɗan juyo ya kalle ta, sai ya daɗa juyi yana cewa, "I love you most." Ta juya ta kalle shi. Murmushin da ya yi sai da ya sa ta jin wani abu a ranta, ta ɗan sauke kanta ƙasa tana rarraba ido. Bata ankara ba ta ji ya ce gashi, ya miƙa mata wayar. Ta ɗago tana masa wani irin kallo, ya ce, "Mom ce, ku gaisa." Ta sauke ƙaramin ajiyar zuciya ta karɓa. Tana so ta zauna amma tana jin ɗarɗar yana lura da ita. Sai ta ɗan rusuna a ƙasa gefen gadonsa ta shiga gaishe da Mom. Mom ta ce, "Na gode wa Allah yau kam an bari na yi magana da ke." Ta ce, "A jikinki, ina fatan kin warke ko?" Bata amsa ba sai ta yi saurin ɗagowa ta kalle shi, don ta ranar da abin ya faru sai ta ga Mom bata ƙara kiranta ba. Kuma dama doka ne Mom ba ta ɗaukar wayar Suhan, sai dai ta kira ta su yi hira. Sai dai bata sani ba ranar da abin ya faru ma ta kira, amma sai kaftin ya sanar da ita Suhan ɗin ba ta da lafiya. Da dabara har ya tabbatar mata da cewa zai haɗa su su yi magana idan ta warware. Ita dai Mom ta gano duk wani kwane-kwanensa, shi yasa ma take cikin nishaɗi sosai take lailaya shi kamar ƙwai. At least yanzu za ta iya samun kwanciyar hankali tunda ta fahimci hakan ya shiga tsakaninsu.
A kunyace Swan ta amsa mata ta ce da sauƙi, amma ta kasa sake furta wani kalma wanda ya daɗa tabbatar ma mom abin da take zargi. Albarka kawai take sa mata duk da dama Swan ɗin ta sunkuyar da kanta ƙasa sosai kamar za ta haɗa kai da gwiwa tsabar kunya. Kallonta yake abin har ya so ya bashi dariya, sai ta bayi sha'awa da ta yakan. Yake fatan da ma ya samu mata mai irin wannan halin sosai, kunyar nata ya burge shi. Tana gamawa ta miƙa masa wayar, shi ma bata iya ɗagowa ta dube shi ba, hannu kawai ta miƙa saboda kanta ƙasa. Ya karɓa da murmushi ya yi saurin juyawa ya ce ma mom zan kira ki anjima. Suka yi sallama. Ɗan gyaran murya ya yi kafin ta ɗago tana masa ido kaɗan-kaɗan. Ya ce lafiya dai ko ya jikin naki? Sigar tsokana ya faɗa. Da shike har yanzu ba ta kallon shi sai ta shiru ba ta amsa ba ya ce ko kina buƙatar wani abu ne? Akwai waya ai, da sai ki kira ni. Swan ta ɗan gyaran murya ya mai da kallon shi duka kanta. A lokacin ta ɗan ruɗe kaɗan. So take kawai ta gaya masa abin da ya kawo ta direct, amma suna haɗa ido ta kasa furta komai. Cikin sanyin murya ta ce masa ina kwana. Sai da ya ɗan gyara kwanciyarsa da kyau ya ce lafiya lau, ya jikin naki, kuma ina jin ki. Ta ɗan yi shiru can ta ɗago idanunta har sun soma sauyawa don tsoro ta ce, dama dai ina so na je. Ya ce dakata, ina ke so ki je? A ɗan shagwaɓe ta kalle shi fuska kalar kuka ta ce, can wajen nake so na je. Ya ce ina nufin wajen aiki na. Cikin mamaki ya ɗan fito da ido waje ta marairaice murya. Don Allah ka yi haƙuri ka bar ni na zuwa, na roƙe ka sir please. Wallahi ba na ƙara yi maka irin na wancan lokacin. Bana ƙara fita ban tambaye ka ba, na gane kuskure na. Still bai amsa ba ya mata shiru ta ci gaba sir please ko za ka kore ni a nan ɗin, amma kar ka hana ni zuwa can. Ta ƙarasa ɗan tsorace har tana haɗiyar yawu. Shirin da ya cikin zuciyarsa na masa zafi don ya tsani a sake ɗago masa maganar da ya riga ya wuce. Amma sai wani tunani ya dube ta ya ce, ke ba za ki sake fita a gidan nan ba, wannan shine ƙarshe. Ya ja bakinsa ya shiru. Ta dago a ɗan hargitse za ta soma kuka, take shaƙe fuskar shi tam yana watsa mata mugayen kallo. Idan kika yarda na ga hawayen nan za ki ga abin da zan miki. Me za ki je a can ɗin wai aiki? Saboda me? Idan kina buƙatar wani abu ne ki gaya min, ko in ba za ki iya ba ki kira momi yanzu ki gaya mata, kar ki ɓata min rai fa. Ya yi mata nuni da ɗan yatsa. Turo baki ta yi gaba ba tare da ta kuma kallon shi ba ta shiga zullo da ƙafarta a ƙasa cikin bori da shagwaɓa ta fashe masa da kuka. Don Allah fa na ce, ai na baka haƙuri ni dai ka bar ni na je. Ya ce tashi mun a ɗaki ni kan kar ki cika min kunne. Ta make kafaɗarta ta turje sam ya miƙe tsaye da sauri ta tashi za ta gudu. Ya kamo ta ta faɗa jikin shi. Bata lafe ba amma suna kallon juna hawayen da ke bin fuskar ta ya ƙura ma ido. A ransa yana cewa to me yarinyar nan take tunani? Wato ko tsoro na ba ta ji ko? Ina tunanin da abin da ya faru ranar sai ba za ta sake kawo min wannan maganar ba. Swan na lura da shi sai ta karya murya cikin salo ta ce please ina buƙatar aiki na don Allah. Ya ce okay, wai aiki kike so ne? Ai sai kina yi a nan gidan. Ta daɗa shagwaɓewa ta maƙe kafaɗarta kamar wata yarinya ta ce ni ba na so. Ya ce to shi kenan, ni dai na faɗa miki. Kika sake fita a gidan nan sai na harbe ki, ba wasa nake ba. Ya daɗa matso ta dab ya ce sannan kuma kyar tsakanina da ke bai ƙare ba, kar ki ga na miki shiru na barki. Wato aikin warke za ki fara kamun shashanci ko? Ya ɗaure fuska sosai yana mai da Yana kallon fuskarta da take shirin yin kuka. Ita ma fuskarsa ta yi fushi, bata ce komai ba, tana ƙoƙarin janye kanta daga jikinsa. Bai sake ta ba, ya jawo hannunta ya kai ta gaban wani waje a ɗakin nasa, ya sa yatsansa guda ya a lock. Lokaci guda ta ga yana setting ɗin fingerprints ɗinta da kwamfuta da ke wajen. Can ɗaya da ya gama sai ta ya sake rufewa ya ce, "Danna mu gani." Cikin ƙiwa da yauƙi ta sa hannunta, baya kaɗan ta ja don tsoro ƙarar da ta ji alamar wajen gaba ɗaya na buɗewa. Shi kam yana tsaye yana binta da ido kan ta ce kwabo. Jeren kuɗi ne daga sama har a gabanta, ba ta iya kallon ƙarshen kuɗin. Ta sauke boyayya ajiyar zuciya tsorace ta juya ta kalle shi. Nan kowa mafarki ba ta taɓa ganin kuɗi mai tarin yawa kamar wannan ba. Sashe guda ne na manya wanda za su ɗauki irin kuɗaɗe masu wannan. Sai ta kasa motsawa bare ma ta yi magana. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Sakamako. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.